Asalin kalmar taƙwa. Taƙawan nan ita ce jin tsoron Allah Maɗaukin Sarki, bi ma'ana a kowane ɓangare. Duk ɓangaren da kake, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Ayyukan ibada ma da kake, dole sai ka ji tsoron Allah. Kaga taƙawa ya shigo ciki. Yanzu idan baka jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, za ka zo ka yi sallah ce wacce ake kira wa 'yar faki, ba yawa sai lada, ba yawa ba lada kenan. To kaga ba tsoron Allah a ciki. In mutum bai ji tsoron Allah ba, saboda ka bautata ma Allah kaman kana ganinsa. Idan kai baka ganinsa, to fa shi yana ganinka. To saboda haka tsoron Ubangijin Subhanahu wata'ala ya shigo maka cikin ruhin jikinka, ka rinka tunani cewa duk abin da kake yi fa, Allah Maɗaukakin Sarki yana ganin me kake yi. Sannan wa'annan mala'iku guda biyu wanda aka haɗa ka da su suna monitoring ɗin duk wani movement ɗinka, duk abin da kake yi suna fa rubutawa. To duk ibadar da za ka yi, sallar, azumi, a zakka, aikin hajji, duk wa'annan ya ƙunsa dole ka ji tsoron wanda ya halicce ka, shine Allah. Ka ji tsoronsa, wanda daman dan shi kake yi. In dan wani kake yi, to fa a gurin ka cire na farko. Shi yasa dole mai taƙawa sai ya zama wato mai ikhlasi, ya zama yana yin abu khalisan liwajhillah, yana yin abinsa domin Allah ne subhanahu wataala, kar ya gwamutsa da shirka. To in kai dan wani, to baka ji tsoron Allah ba, ko kuma ka bari sai a idan wani, kamar most especially abubuwan da mutane suke yanzu, zaka ga mutum kamar gidan rasuwa haka, sai a zo a taru, ina fata ka fahimce ni, kowa yana tunanin wanda aka masa rasuwan ya samu su gaisa saboda ya ga ya zo. To kaga abin akwai question mark. Ya kamata mutum ya yi abin dan Allah, ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ya yi domin Allah subhanahu wataala. Idan ka zo sallah kai kaɗai, wani idan ya zo sai ya ta a gurguje, amma da zai zo ya tsaya a gaban mutane ya kankame duk wani ikilabi da kalkala sugura da kubura, duk sai ya fitar da shi idan a cikin mutane ne. To amma idan shi kaɗai ne sai ya rufta, to kaga bai ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ba. To ya kamata idan ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, idan ya zo yin sallan nan, ya duba cewa fa ubangijinsa yana kallonsa. Wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Allah yana ko ina da iliminsa, kuma yana kallon abin da yake yi. Saboda haka dole duk aikin da zaka yi sai ka sa takawa. Takawan nan shine jin tsoron Allah wajen ibada, wajen ayyuka, wajen al'amuran rayuwarka da mutane. Duk wani abu dai da ka sani a rayuwar duniya, dole sai ka sa tsoro, wato tsoron na Ubangijinka wanda ya halicce ka, wanda shine ya samar da kai, wanda daman baka nan. Wannan shine a taƙaice.
TV3, tafarkin rayuwa.